Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yan uwa masu kallon da sauran mu, barka ku da wannan lokaci, ko in ce barka mu da shigowa a wannan gida mai albarka na Gatan Marayu TV, wanda muke ɗauke da bakoncin malam. Malam, barka da zuwa.
Na'am.
Kamar da kuka sani, a karo na farko malam mun yi magana da shi akan abin da ya shafi tsaro. Yau kuma da ikon Allah da amincewa ta yi, za mu yi magana akan malam da abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya a musulunci. Tarbiyya a musulunci, ‘yan uwa, gona ce mai faɗin gaske. Amma muna son malam ya ɗan muna abubuwan daki-daki wanda zai iya fahimtar da mu a ƙarshen wannan jagoranci na Gatan Marayu TV. Ƙilan ta wannan dalilin, kai mai saurare ko kai mai kallo za ka samu ta fa'ida wanda za ka yi ɗauka kai amfani da ita ko a karan kanka ko a wurinka. Ba don komai ba, saboda mu da ku gabaki ɗaya mu samu mu tsira tare, mu gudu tare. Allah ka sa haka nan. Aka muka lahu maganar tarbiyya a ƙarƙashin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa bu'istu li utimma makarimul akhlaq. Malam, me zaka ce a wannan hadisin?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها musulmi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam ya yi bayani, na ziyarci ɗan uwana almajiri wanda muna harka ta karantarwa da kuma neman ilimi a tare, wanda na kawo malam ziyara, yake ganin cewa ya kamata samu tattaunawa wadda za a yi dangane da abin da ya shafi al'amarin tarbiyya, tunda muna tare da yara gwargwado, muna ganin irin yadda tarbiyya take samun matsala. Wani lokaci laifin daga iyaye, wani lokaci daga yadda yaro ya samu kanshi wajen mu'amala da abokanai. Don akwai lokacin da za ka samu iyaye suna tarbiyya amma abokanai suna walwalewa, musamman a zamanance. To a nan, kamar yadda malam ya ambata, tarbiyya gona ce mai faɗi wadda sai dai a tsitsinci bayanai waɗanda za a yi bakin gwargwado, ko da a wurin malamai, ballantana mu da almajirai ƙanana. A nan sha'anin tarbiyya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Annabi rahama alaihi salatu wassalamu ya ce an aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Kuma Alƙur'ani, Suratul Qalam, Allah maɗaukin sarki yana cewa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa ya Rasulullahi, kai kana bisa ga ɗabi'u waɗanda suke manya-manya masu girma. Idan muka duba sha'anin tarbiyya, yana farawa ne gare ka ɗan uwa musulmi, tun daga macen da mutum zai aura. Wace irin mata ce ya kamata a musulunci mutum ya aura? Ke kuma ‘yar uwa mace, wani irin miji ne ya kamata a musulunci ki aura? Ƙarƙashin tutar musulunci, in fara da ɗan uwa musulmi namiji, ya kai ɗan uwa matashi mai girma, lokacin da za ka fara neman aure, akwai abubuwan da ya kamata ka tasa a gaba. Ba sha'awar rayuwar duniya ba kawai. Ba ana yin aure ba ne don a hole. Ba ana auren mace ba don ita fara ce, ko don ita doguwa ce, ko don tana da ƙurciya, ko don gidansu akwai dukiya, ko don ita kyakkyawa ce. Duka ba shi ne natija ba a ƙarƙashin musulunci wajen wajabta aure ga mutum musulmi. Macen da ya kamata, ya ɗan uwa matashi mai girma, ka nema lokacin da ka yi ƙudurin aure, ka dubi janibin musulunci. Domin matsalar da muke samu mafi yawa, akwai wani hadisi wanda muna ɗaukar fassara ta ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tunkahul mar'ati li arba'atin, li arba'in, ana auren mace dan abubuwa huɗu. Annabi sallallahu alaihi ya ce ana auren mace saboda dukiyarta, ana auren mace saboda kyawunta, ana auren mace saboda addininta, ana auren mace saboda danginta, ita yar dangi ce. Amma Annabi sallallahu alaihi ya ce to ina horonka, fa alaika bi zati din taribati yadaka, ina horonka da ma'abuciya addini, zaka samu alkhairi ƙarƙashin wannan mai yawa. To a nan sai muna fahimtar fassarar hadisin ba yadda ya kamata ba. In kana magana da ɗan uwa matashi sai ya ce ah, wanda yake son ya aure mace dan kyawunta, sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi ya ce ana auren mace dan kyawunta. In kuma mai neman kuɗi ne sai ya ce maka ana auren mace dan dukiyarta, Annabi sallallahu alaihi ya faɗi haka. To wannan labari ne Annabi yake bayarwa, ba umurni ba ne. Ba umurni ba ne. Labari ne Annabi yake bayarwa ga al'adar mutane suna auren mace saboda waɗannan abubuwan guda huɗu. Dan kaga a ƙarshe ai zaɓi ya baka cewa to gakka bi zaɓin da sauran mutane suke ɗauka, ka zaɓi ma'abuciya addini.
To ba hadisi ba ne cewa zaɓi na Annabi sallallahu
Ba umurni ba ne, labari ne Annabi sallallahu alaihi yake badawa.
Kenan yanzu bai wa aure mace zan kyawunta ina aure sai in ci ai Annabi ya ce, in buga hujja da wannan hadisi.
Eh, ba a buga hujja da, ba a kafa hujja da wannan hadisin ce Annabi sallallahu alaihi ya ce ana auren mace don kyawunta, ka aure ta don tsurar kyau kawai. Idan mace tana da kyau ba haramun ba ne a auren mace don tana da kyau, amma dai mutum ya dubi janibin addinin Musulunci. Kowane mutum
Saboda shine maganar ƙarshen hadisin da Annabi ya magana.
Shine maganar ƙarshen isharar da Annabi sallallahu alaihi ya ƙarƙashin hadisin. Kowane mutum yana da abubuwa biyu da yake dubi ga mace wadda yake son ya aura. Akwai janibin jibiliya. Janibin jibiliya zaka ga wani ya ce shi mace doguwa ita yake so ga rayuwa ta. Wani ya ce baƙan mace yake so a rayuwa.
Wani ya ce gajera.
Wani ya ce gajera, wani ya ce ‘yan matsitsiya, wani ya ce mai girman jiki, wani kuma ya ce fara. To wannan jibiliya wadda Allah ya halicci ɗan adam akan ta kenan. Kuma ba duk mutum zai samu mace 100% ba a jibiliyan ma irin wadda yake so ɗin. Sai dai ya samu wani janibi ya haƙuri da wani janibi. To su ma mata duka suna dibin wannan a ɓangaren maza. To amma akwai ɓangaren shari'a kuma. Ɓangaren shari'a, Annabi sallallahu alaihi ya ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukhafirun bikum min umama yawmal qiyama. Cewa ku auri mata masu son ku ko masu haihuwa domin zan yi alfahari da ku, yawan al'ummata ga sauran al'umma a ranar alkiyama. To idan muka dubi wannan, shin ko waɗanne irin ‘ya'ya Annabi sallallahu alaihi zai alfahari da su ranar alkiyama, ko waɗanda suka samu tarbiyya?
Tarbiyya.
Sai mutum ya dubi yarinya wadda ka gani kana so, don me kake son ta? Don tarbiyyarta ne? Don zuwa makarantarta ne? Don karatun da aka gare ta ne? Don natsuwar da aka gare ta ne kake son ta, ko wani abu daban? To sai mutum ya dubi wannan, a'a, ina son wance ne don na ga tarbiyyar gidansu tana da kyau, na ga ɗabi'unta suna da kyau, na ga tana kula da zuwa makaranta, tana kula da addini, mace ce mai yawan sa hijabi, bata kula da wasa da maza ba, bata kula da shiritu ba, tana kamun kanta. To shi na sa nake son ta. To bisa ga wagga niyyar da ka yi, bisa gare ta albarkar aurenka zai tafi. Idan ko mutum ya gina niyyar neman aure ne bisa ga wani abu daban, to kuma kan wannan niyyar a yanayin albarkar auren za ta tafi ko kuma akasin haka. Da haka za ka samu ma ‘ya'yanka tarbiyya tun daga macen da za ka aura. Wannan janibin farko kenan.
Kenan malam, ba sai an samu ɗaya ba ne za a fara tarbiyya.
Ba sai an samu ɗaya za a fara tarbiyya ba, tun wajen neman aure. Shi na sa ko Bahaushe yake cewa mai son ɗiyan ƙwarai uwa ya ka zaɓa musu. Uwa ya ka zaɓa musu. Insha Allah.
To malam, idan Allah ya maɗauki sai ƙarta misali ita matar, ko in ce shi namijin, tun wajen biɗar yarinya ya ji ya samu yarinya mai addini ce kuma ai mutunci ce, misali da gidansu akwai mutunci kuma akwai darajanta, misali kimanta addini da sauransu. To shi malam, kai tsaye zan neme ta ne har ta yarda da ni sannan in fara zuwa wajen magabatanta cewa da iyayenta, Ko a zan fara tunkarar iyayen ne, kasancewa muna cikin wani yanayi na zamani da ƙilan kana iya zuwa wajen uwaye yarinya ta ga cewa kamar an mata ije ne, za a mata auren dole.
Na'am.
To me zaka ce akan wannan, malam?
A musulunci, malaman musulunci sun karantar da mu cewa ana neman aure ne ta hanya uku. Don hanyar da ta fita da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda uku ba neman aure ba ne wanda yake bisa ga turbar addinin musulunci. Hanya ta farko, ya ɗan uwa matashi mai girma, lokacin da ka ga yarinya kana son ta, ba tare ta za ka yi a hanya ba, sai ka gama burge ƙwaƙwalwarta. Ƙila ma akwai wanda iyayenta suka tsaida mata magana da shi, shi suke son ta aura. Ka gama canza mata tunani akan hanya, sannan kuma ka ce za ka je gidansu ka nemi dama a baka damar magana da ita. Wannan zalunci ne, cin amana ne. Kuma gwargwadon yadda mutum zai yi, shi ma wataran ƙila a yi maɗe shi haka nan. A ƙa'idar musulunci a wurin neman aure, ana neman aure ta hanyar ka ga yarinya kana son ta, gakka ce mata komi, je ka sanar da magabatanka cewa na ga ɗiyar gidan wane ina so, ina son a nema min izini, in ba a yi mata matsayi ba, ina son a bani dama in neme ta aure. Domin a ƙa'idar musulunci, in an riga an ba da yarinya ga wani, iyayenta su suke shi suke son ta aura. In ka san an ba da ita, malaman musulunci sun ce haramun ne ka ce kana son ta. Haramun ne ka ce kana son ta in matuƙar dai ka san an ba da ita. Amma idan ba a ba da yarinya ba, ko mutum nawa suna iya tashi lokacin farko su ce suna son ta da aure, wanda iyayenta suka tsaida mata magana da shi sai a tsaya bakin shi. Amma dai a ƙa'ida wannan ita ce hanyar da mutum zai bi a farko. In an ce mutum ya zo ya ga yarinya, sai ya zo ya ganta. Za mu zo magana kan hira, yadda ya kamata a yi hira ita ma a musulunci, da irin matsalolin da ake samu a zamanance dangane da kauce ma turbar ta musulunci wajen hira da neman auren. Wannan ita ce hanya ta farko wadda ake neman aure. Hanya ta biyu, mahaifin yarinya ya baka dama ya ce, wane ina son ka je ka ga ɗiyata, in ta yi maka hankalinku ya daidaitu, zan baka aurenta. Wannan hanya ta biyu kenan ta neman aure a musulunci, sai ka je ka nema. Hanya ta uku, ita da kanta mace ta ce tana son wane ya aure ta, tana son wane ya zama mijinta. Wannan ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo, ba wani abun kunya ba ne. Dan galibi yanzu sai su riƙa ganin mace in ta zo ta ce tana son wani kamar ta yi tallakanta, ko ta zubar da ajinta, ko ta zubar da mutuncinta. Ko kuma su iyaye su ga cewa in sun tuntuɓi mutum wanda suna kyautata mai zato ya zo ya nemi auren ɗiyarsu, kamar sun yi tallata ne ko zai iya mata wulakanci. Wannan sai an samu mutum bai da tarbiyya mai kyau. Wata mata ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai, ta ce, ya Rasulullahi, ina son ka aure ni. Wanda dama Allah ya faɗa muna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Annabi sallallahu alaihi shi Allah ya ba wannan damar cewa idan mace ta zo ta ba da kanta gare shi ya aure ta, to in yayi nufin ya aure ta zai aure ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi shi da yadda wannan damar, ko da a ba sai ya abun nan ba, ba sai ya nema ga iyaye ba, ta zo ta ba da kanta gare shi, alhamdulillahi, Allah ya wajabta mishi, ya halatta mishi wannan zai yi. Annabi sallallahu alaihi ya dibi matan nan, ya ga dai ga rayuwar shi bai nufin ya auri irin ita wannan matan.
Ba ta mishi ba.
Ba ta yi mashi ba ga a zamantakewa ta aure. Ta daɗe tsaye, Annabi sallallahu alaihi bai ce mata komai. Wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ina son ta, idan baka da buƙatar auren ta ina son ta, zan aure ta.
Cikin sabon.
Cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi ya ce, me kake da shi wanda kan mallaka? Ya ce, bani da komi sai gyabtuna wannan wanda nake ɗaure shi.
Na sadaki.
Shi a matsayin sadaki. Annabi sallallahu alaihi ya ce mashi, kenan in ka ɗaura gyabtun ita mi za ta ɗaura, in kuma ta ɗaura kai mi za ka ɗaura? Ka je ka nemi wani abu. Ya tafi ya bubuga bai samo ba, ya dawo. Bisa dai ga yana nan yana so. Ya ce, ya Rasulullahi, ban samo komi ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce, ka je ka samo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya tafi ya bubbuga dai bai samo ko da zobe bakin ƙarfe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gare mutumin nan yana son matan nan, ya juya baya ya tafi. Annabi sallallahu alaihi ya ce a kira shi ya dawo.
Ya dawo ya ce, to mi ka haddace na Alƙur'ani? Ya ce, to ya Rasulullahi, nan kam gida ne.
Allah.
Na haddace suratul Baqara, suratul Ali Imran da Nisa'i, kamar yadda wata riwaya ta zo da sauransu. Annabi sallallahu alaihi ya ce, to na aura maka ita da abun da ka haddace na Alƙur'ani, ka je ka karantar da ita, su a matsayin sadaki.
Allah.
Wannan hanya ta uku kenan wadda ake neman aure, ya kai dan uwa matashi mai girma. Amma musulunci bai halatta maka ka tare yarinya kai ta hira da ita a hanya ba, wasu ma har da wasanni da sauran abubuwa dai maras kyau, a ɓata tarbiyya tun anan. Wannan ba daidai ba ne.
Malam, tun da dama dai mun yi magana cewa ita dai tarbiyya gona ce mai yawan gaske. Daga cikin hanyoyin tarbiyyar, malam, misali nan irin samari, rayuwar ta samari da yanzu da 'yan mata, abubuwa akwai ban al'ajabi cikin ta wanda dai sai dai abin da ka gani. A za ga yaro na son yarinya. Bai je gidansu ba, bai nemi wani hanyar da zai ga gidansu ba, amma ka iya mata wani kyauta ko ba ta wani ɗan abubuwa irin misali ko ɗan zobe ko wasu kyauta da ba ta taka ta karya ba. Duk dai alamar wai nuna cewa dai yana so ne da sauransu. Ko kuma irin wani lokaci irin na sabga na sallah ta zo, ta yi abinci ta kawo mishi. Ko kuma shi ya bata wani abin. To wannan duk ya zamanto cikin musulunci, malam, akwai hanyar tarbiyya a wannan, ko me zaka ce akai?
Na'am, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Ƙarƙashin shari'ar musulunci ba ta yadda da matashi yana son yarinya ba ya riƙa keɓantuwa da ita, yana mata wasu kyaututtuka, ko kuma ita har ta riƙa zuwa ɗakin shi, ko in an yi wata hidima a gidansu ta dafa mashi abinci, ta ziyarce shi da sauran abokanta da nashi abokai, a haɗu ana wasanni da maganganu wanda yake maras kyau. Musulunci bai yarda da wannan ba. A ƙa'ida, kamar bayanin da ni a taƙaice a farko, waɗannan su ne hanyoyin neman aure. Sannan ya kamata 'yan uwa musulmi mu duba mu ga shari'ar musulunci, wadda ƙarƙashinta ne muke neman tsira ga Allah subhanahu wataala ranar alkiyama. Ya ta wajabta mana wa ya kamata a ba aure. Annabi sallallahu ya karantar da mu wanda ya kamata a ba aure. Annabi rahama alaihi salatu wassalam yake cewa a wani hadisi, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi rahama alaihi salatu wassalam yake cewa idan wanda kun ka yadda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo neman aure a wurinku, ku aura mai. In ko ba haka nan ba, fitina da ɓanna za ta kasance bisa ga doron ƙasa. Kun ga annabi sallallahu ya ce in wanda kun ka yadda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo muku, ba bai ce in wanda yake da tarin dukiya ba, bai ce in wanda yake da farar fata ba, bai ce in wanda yake da motoci ba, bai ce in wanda yake da manyan suturu ba, bai ce in wanda yake da ƴan uwa masu kuɗi ba. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambaci wannan ba dan ba shine natija ba. To sai mu dubi wannan wurin neman aure, wanda ya zo neman auren ɗaya ka dubi abubuwa biyu, addini da ɗabi'u. Domin matsalar da ake samu a karmakallahu, akwai wanda mutum ne ma sha Allahu mai addini amma babu ɗabi'a. Ko yi karo da shi zai ce tir, amma kuma ga addini.
Ƙwarai, ana samun haka.
To wannan bai cika sharuɗa ba. Akwai wanda kuma za a samu alhamdulillahi ga ɗabi'u masu kyau, kowa na yabon ɗabi'un shi, amma kuma babu addini.
Babu addini.
Shi kuma kwata-kwata ɓangaren addini bai kula da addini ba.
Subhanallah.
To shi ma bai cika sharaɗin a bashi aure ba. Da haka waɗannan sharuɗan guda biyu su ne. To mu daina duban kuɗi wajen ba da aure. Ba a ce haramun ne a ba mai kuɗi aure ba, amma a dubi waɗannan abubuwan biyu waɗanda su ne asasi. In mutum na da ɗabi'u masu kyau, yana da addini, kuma yana da dukiya, alhamdulillah, wannan kuma wani abu ne sama wanda ya ƙaru mai kyau.
Aka makallahu, galiban 'yan matan yanzu idan iyayen suka zaɓan musu ba sa so. Wasu za su zaɓa makawunan su, sun fi su zaɓi mashin garai, mota garai, wani gida ya gina, wace aiki ko wace sana'a garai. To kaga wannan ya za ka ci da iyaye da suna son su ba diyarsu mai addini, amma su kuma diyar ba ta son wancan, ta fi son mai irin wannan kalolin abubuwan take so?
Na'am. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulullah. Galibi wannan malam, wannan tambayar kai matsalolin iyaye ne. Ya danganta daga yanayin tarbiyyar da yarinya ta gani a gidansu. Tun wajen ba da auren yannanta. Ya an ka ba da auren yannanta? Masu kuɗaɗe an ka duba? Ko masu addini da ɗabi'u masu kyau waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara ga wancan hadisin su an ka duba? In yarinya ta waye gari ta ga an aurar da yannanta duka addini da gidan mutunci an ka duba, to babu yadda za a ita ta yi kwaɗayin Wani mai roba-roba ko wani mai wata mota shiga ko wani mai manyan suturu. Ba yadda za a yi ta dubi wannan. Galibi 'yan mata abun da yake ruɗar su, ana ƙwaro su da wannan. Wanda zamani yanzu ya zo, kuɗi ma sai a je a aro a yi ma yarinya ƙarya.
Sosai, sosai.
Sai a ari sutura a yi ma yarinya ƙarya da ita. A ari mashin ko mota a yi mata ƙarya. Kai ta kai ta kawo yanzu zamanance malam, saboda fitintunun zamanin nan da suka yi yawa. Har lehe wani yana zuwa ya aro. Ya yo aron lehe. A zo masha Allahu akwati cike da kaya. Wanda ƙarƙashin wannan akwai wani saƙo da nake son in isar ga in manta. Ƙarƙashin lehe da ake yi zamanance yanzu, akan sa Alƙur'ani cikin lehe. To malamai sun ce sanya Alƙur'ani cikin lehe bai dace ba. A maida Alƙur'ani kamar wata haja. A sa shi, shi ma wai sai an sa Alƙur'ani lehe zai cika. To duk zaman su da ta yi a gidansu ba ta karatun Alƙur'ani ne? Ko in ta je gidan shi, shi za ta rasa Alƙur'ani da za ta karanta, sai an sa Alƙur'ani da dadduma cikin lehe sannan lehe zai cika?
Subhanallah.
Wannan malaman musulunci sun ce bai kamata a sa Alƙur'ani cikin lehe ba, dan an mai da shi kamar wata haja ne. Bai kamata ba. To wani zai je akramakallahu ya aro lehe, a zo sai an yi aure. Dama lehen aro shi yayi. Sai ya shirya fulanin. Wata rana sai ya ɗauke ta ya kai ta cikin gari. Kawai sai ya dawo. Ya ɓalla ɗaki ya ɗauki akwatunan lehe ya maida. Kawai shi kenan bibit bibit ana zuwa sai a kama cewa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an masu wani sata, an masu wani sata. Shi kenan kuma shiri ne, fulanin ne kawai.
Inna lillahi.
Na irin yaudara na matasan zamani yadda sun ka ƙware da ita.
Subhanallah.
To wannan zamani, zamani ne cike da fitintinu, wanda galibi su 'ya'yan ya kamata iyaye mu kula da tarbiyya sosai da sosai ba kaɗan ba. Akwai yarinyar da mahaifinta ya hana ta hira da wani. Abun mamaki, mahaifin ya zo zai shiga gida wata ran sai ya same ta tsaye da wannan ɗin tana hira da shi. Sai ya ce mashi, "Kai, ba na hana ka magana da ɗiyata ba? Ka tafi, ban buƙatar sake ganin ka a ƙofar gidana." To abun mamaki malam, wannan gaye da ya ta tahiya ta yi, yarinyar uban yana ci cikin gidan nashi ta ɗaga waya tana kiran gayen nata cewa dan Allah kai haƙuri, baba ne bai waye ba, kai haƙuri da baba bai waye ba, kai haƙuri da wulakancin da maka, ina baka haƙuri. Yanzu mu dubi wannan malam.
Subhanallah.
Ka hana ɗiyarka wadda ka haifa magana da mutum, wai yanzu tana isan mai da saƙon kai baka waye ba, ya haƙuri. Wannan duk daga laifin iyaye ne yadda suka tsara tarbiyya.
Wannan ya sa malam na tuna da wani malaminmu a nan jihar Zamfara da Gusau. Wanda shi ma irin haka ne. Yarinya ta yi ta kai makaran aure, yana neman wa zai ba ɗiya ta, wa zai ba ɗiya ta. Kawai ranar kusan 12 na dare ya fito kawai sai cika tana waya. Har ya buɗe ɗakin, har ya shiga ɗakin ta, ita bata jiya ba. Hanga tana can cikin, tana can tana waya, tana cikin bargo. Yana zuwa sai cire bargon, sai miƙa hannu cewa a bashi wayar. Tana ba da wannan wayar, kawai sai ɗaga. Sai ce ma gayan nata cewa ni ne babanta ne. Haka in kana son ta gobe mu haɗu da kai gida. Abu kamar wasa malam. Sai Allah ta yi ko yaro ne nemo yaro abokin shi suka zo tare. Suna zuwa sai ya ce mishi kana son ta? Ya ce yana son ta. Tsakani da Allah kana son ta? Tsakani da Allah kai ɗan gidan wane, ɗan gidan wane ne. To shikenan rana kaza je banda gobe ku dawo ku za a ɗaura muku aure. Abu kamar wasa. Da suka zo ɗaurin auren sai zo ya kira je gai gidansu kamar dai abin da ba su amince da magana yaron ba. Ranta sun zo lokacin da za a ɗaura aure kuma da za su zo dai ba su san gidan ba, sai yaron ya zo da uwayen nashi tare ya nuna musu gidan ga abin da aka yi. Sai uban yarinyar nan sai ya kira wannan yaron gehe, sai ya danƙa mai sadaki ga hannu ne, ya ce je ka ba su, in za a tambaye ka sadaki yanzu ka bayar. A wannan lokacin aka ɗaura aure. Ai magana tariya ya ce jikar da Allah ya ba ku dama daga nan zuwa ga ƙarshen wanga watan a samu gidan da za a bin, in ma babu ni zan nemo muku gida.
Na'am. To kaga akramakallahu ƙarƙashin wannan alhamdulillah shi yayi maganin matsala.
Ya maganinta.
To a gurguje da yake muna magana dai akan tarbiyya malam, ci gaba da nasiha tamu wannan a irin hirace-hirace da 'yan mata ka yi, ya kamata iyaye su sa ido.
Sosai.
Farko babin tarbiyya, iyaye ya kamata su sa ido musamman ɓangaren yara mata. Wayoyin da suka mu'amala da su, uba ya riƙa binciken waya.
Wa'anne irin hotuna akwai ciki, wa'anne bidiyoya akwai ciki, na malamai ne ko na kallace-kallacen bidiyoya ne na fina-finan da 'yan mata ka yi da sauransu. Wannan wajibin uba ne ya sa ido game da wannan. Sannan hatta jikan makaranta ta boko ce ko ta islamiyya, iyaye su riƙa bincike. Dan yanzu wannan zamanin namu ana fama da matsalar sai ka ga yarinya ta ɗauki jikka, wata da kyan ma za ta yaɓa jikka gabanta, amma babu abun da a ciki sai littattafan soyayya kawai. Littattafan soyayya ana dai ba da haya, ana ba da aro, ana kuma sayarwa. Sai a waye gari yarinya ta tafi makaranta babu abun da take sai wannan karatun littattafan soyayya ita da ƙawayenta. Da haka sai ka samu karatun ma da aka yi makaranta ba ta gane karatun Alƙur'ani, ba ta gane karatun hadisi, ba ta gane karatun fiqh ko sira ko tauhidi da sauransu.
Balle yanzu malam wannan wayar da akwai.
Balle wayar da akwai
Littafin da aka za su saida yana cikin wayar.
Yana cikin waya.
Kunna ɗaya za su saurara.
Saukarwa kawai za su yi. To ka gani, ya wayi ya faru wata rana wata yarinya makaranta, malami cikin aji yana musu darasi, sai ya ga tana ta kuka. Malamin sai ya ji daɗi ya ce, "Kai, alhamdulillahi, waccan nasiha ta ratsa ta, tana ta kuka, akwai taƙawa ga zuciya yarinyar can." Nasiha da ya masu shi malamin ya lura da ta aje Alƙur'ani gabanta kamar shi taka kallo. Ashe Alƙur'anin ba shi ta kallo ba, can ƙasa akwai littafin soyayya shi ta karatu. Ta karanta wasu kalmomi ne na soyayya sai ta fashe da kuka.
Subhanallah.
Su take ma kuka, ba Alƙur'anin da Alƙur'anin ba shi ta kallo ba, ba kuma nasiha malamin take saurari ba.
Alƙur'anin ta Subhanallah.
Da haka ƙawaye na yara mu 'yan mata da sauransu suna lalata tarbiyya da wa'annan fina-finan da aka kallo da sunan wai koyar da tarbiyya. Ba koyar da tarbiyya fina-finai suke yi ba, suna dai ɓata tarbiyya kawai. Dan shi kan shi wani mai shirin fim ɗin an taɓa tambaya ta yi, shin wai faɗakarwa suke yi dangane da shirin fina-finan da suka yi? Ya ce su suna da neman kuɗi. Mai son faɗakarwa ko tarbiyya ya ta sama makaranta da ɗanɗane. Amma su suna da neman kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Da haka babu ruwansu. To hirace-hirace da 'yan mata ka yi ya kamata iyaye su sa ido. Hirace-hiracen da aka yanzu malam abun babu kyau. Cikin kwararo, cikin zauruka na iyaye da ake hirace-hirace, to abubuwa ba su da kyau. Wasu 'yan matan za ka samu abubuwa da muni, ka isko yarinya yanzu ana hira wai no gap. In yarinya bata mace saurayi ba wai ba ta so ne.
Bar su ne. Ƙwarai.
Da haka za ta mace jikin shi, ya taɓa ta nan ta taɓa shi nan, wai da sunan hira.
Shi soyayya ce.
Wannan tun nan za a lalata tarbiyya. 'Ya'yan da za a samu in har Allah ya kaddara auren, tun nan an lalata musu tarbiyya.
Ƙwarai da gaske.
Sai a samu yara babu kunya, babu tarbiyya da sauransu. To ya kamata dai ga iyaye a gurguje su sa ido ga al'amarin tarbiyyar yara, sauraron kiɗe-kiɗe da sauraron da kallace-kallacen fina-finai wayanda yanzu sun cika zamani. Har ma wani zaka samu wani uba mara kishin iyali zai je gidan shi, shi da kanshi zai sayo kaset ko ya turo fina-finai ga waya ya zo ya aje shi da yara ai ta kallo. Madadin ya bincike su, ina karatun su na Alkur'ani, ina hadisi, ina tauhidi da an kai musu makaranta, ina ka gane, ina abba ka gane ba. Ba ruwan wani uba da wannan. Iyaka ta wai shi a hole ga rayuwar duniya, wanda ka gina kwakwalwar ɗan ɗanka ya fi duk wani gata da za ka yi mashi a duniya na sutura ko abun hawa da za ka sai mai da sauransu. Wannan ya kamata iyaye su kula da tarbiyya.
Malam, muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa masu kallon da sauran mu, wannan kenan daga kuka ji daga bakin Malam Rabu a cikin wannan tasha ta Gatan Marayu TV. Ku bi mu, ba ƙarshen hirar kenan ba, insha Allah za ku ji hirar mu ta uku ga malam da Allah mai sarki har zuwa ta biyar da abin da ya saura insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Ku yi mana subscribe, ka kumanta kuma na liking domin samun ci gaba a duk lokacin da muka aza wani bidiyo namu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kenan, wannan shine karatun da kuka ji ko tambayoyi da kuka ji daga baban marayu zuwa ga Alaramma Rabo Abdullahi. Ɗan uwa, yana da kyau ka samu darussa sosai a cikin wannan karatu wanda za ka ƙaru da shi a cikin wannan rayuwa tamu ta yau da gobe. Don haka Gatan Marayu TV take nema gare ka ɗan uwa mai kallon mu da saurare, yi ƙoƙari don Allah ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing.
Domin samun dukkanin abin da aka ɗora a cikin wannan faifai mai albarka, domin ya samu isa zuwa gare ka, domin ƙaruwa ta addinin Musulunci da mu da kai gabaki ɗaya. Kar ka manta mu a cikin addu'o'inka na alkhairi da kake ma kanka, kake ma 'yan uwanka, zuri'arka da 'yan uwa musulmin baki ɗaya. Gatan Marayu na neman taimakonka na addu'a a duk lokacin da ka tuna da wata gaba ko wani abu da ka ji na alkhairi a cikin wannan gida na Gatan Marayu TV. Allah ka muna gatanci a duniya da gobe alkiyama. Allah ka zama gatan mu ya rabbal alamin, ya hayya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Abin mu sau da kafa a saurari darussan da suka tafi nan gaba insha Allah ta'ala. Allah ya muku albarka, ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.